Wasa da musulunci, saboda wannan musulunci ya haɗa ka da wanda ya raba tsakaninsa da baffansa, ɗan uwan babansa. Kai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, kana amsawa, sai ya haɗa ka da kai da shi, ya ce dukkanku ‘yan uwan juna ne da kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ɗan uwansa na jini, ɗan uwan babansa kuma, shi kuma ya tsine masa, ya ce masa tabbat yada Abi Lahab wa tab. Wannan Abi Lahab ɗin nan baffansa ne, ɗan uwan mahaifinsa. Ya san manzan Allah sallama a ido, in ya gan shi zai gane shi, ya yi magana da shi, ya yi rayuwa da shi, amma Allah bai ba shi hasken manzan Allah ba. Kai baka san manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da kai da iyayenka ba wanda ya taba ganinsa, ko a hoto baka gan shi ba, baka ji shi a kaset ba, bai turo wasiƙa ka ga ya rubuta ba, garinku ba ɗaya ba, zamaninku ba ɗaya ba, amma Allah ya haɗa ku tare a cikin musulunci, har kana fatar a ranar kiyama zai cece ka. Amma ga ɗan uwan babansa, shi kuma kullum kana karanta Allah ya tsine masa, sayasla naran zata lahab, zai shiga wuta mai horuwa. Ai Allah ya gama maka komi. Wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hanyarsa ce Allah maɗaukakin sarki ya ce ka ce akan wannan hanya nake, da ni da duk wanda ya bi ni muna kira akan tafarkin Allah. Don haka saƙonmu zuwa gare ku shine muna kira ne akan tafarkin Allah, da cewa da mu da ku mu yi riko da wannan addini, kar mu yi wa wannan addini riƙon sakainar kashi, kar mu yi wa wannan addini riko na sako-sako. Wannan addini namu shine gatarmu, shine rayuwarmu, kuma shine mutuwarmu, kuma shine alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Inda ba don kai bawan Allah ba ne ta hanyar musulunci, ba ruwan Allah da kai. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Inda ba don musulunci ba, da kai abokin gaban Allah ne. Allah ya ce duk wanda ba musulmi ba ne, Allah abokin gabansa ne. Fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce dukkan kafirai abokan gaban Allah ne, kai kuma Allah yana son ka. Wallahu waliyul mu'minin. Allah shine waliyinka. Yanzu akwai abin da zaka nema a duniya sama da Allah ya ce yana ƙaunar ka? Duk wanda ba addininka yake ba kuma Allah abokin gabansa ne. Ai Allah ya gama mana komi. Allah ya gama mana komi. Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ai Allah ya gama cika muku ni'imarsa ta bayyane da ta ɓoye. Babu wata ni'ima face Allah ya cika maka. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addininku kuma na cika ni'imata a gare ku. Duk wanda ya zama addininsa shine musulunci, to Allah ya gama cika masa ni'ima, ba wata ni'imar da ta rage. Ko ka ɗauka akwai ni'imar da tafi musulunci ne? Wani zai ce ai akwai kuɗi, kuɗi ni'ima ne, ƙwarai kuɗi ni'ima ne, amma ka ɗauka kuɗi ya fi musulunci? Idan ka ɗauka kuɗi ya fi musulunci, to ka bincika ka gani, Shin duk kuɗin mutum yana iya saya masa musulunci? Kuɗi da dukiya ta mutum, Allah ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ba zai masa amfanin komai ba idan shi ba musulmi ba ne. Kana tsammani mulki? Eh, mulki ni'ima ne, amma kana tsammani ya kai musulunci? Babu wani mulki da Allah zai ba wa mutum da za ka kwatanta shi kamar musulunci. Mafi talakan cikin mutane, mafi rashi cikin mutane, ya fi girma da daraja a wurin Allah saboda musuluncinsa sama da mutumin da ya fi mulki da ƙasaita sama da kowa a duniya. Don haka wannan addini namu na musulunci, mu yi riko da shi riko na gaskiya. Wannan addini namu na musulunci, Allah yana bin mu bashi mu nuna masa mun gode da Allah ya ba mu musulunci. Idan baka gode wa Allah akan musulunci ba, to akan me zaka gode wa Allah? Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna dina inda Allahil Islam. Iyakar addini a wurin Allah shine musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini don ya bauta wa Allah da shi kuma ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba, kuma a ranar kiyama sai yayi asara, ko shi waye kuma kowane addini ne yayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya munnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Ya ce waɗansu mutanen ƙauye suna maka gori wai don su musulmi ne, sai su zo su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma mun musulunta, mun ƙara maka mutane, ka samu ɗaukaka, mun musulunta. Shine Allah ya ce ka ce musu ku daina mun gori wai don kun musulunta, Allah ne ya kamata ya muku gori da ya baku musuluncin. Idan Allah bai muku gori ba, to baku da abin da za ku yi wa annabinsa gori wai don kun musulunta. Idan ka musulunta, annabi ne ya ƙaru ko kai ne ka ƙaru? Kana tsammani imaninmu shi ya ƙara wa manzon Allah daraja sallallahu alaihi wasallam? Darajar da Allah ya naɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita ranar da ya fara ganin mala'ika, kana tsammani a yau da ka musulunta shine darajar ta ƙaru tafi na ranar da ya fara ganin mala'ika? Imaninka ba shi yasa annabi darajarsa ta ƙaru ba. Yawan mutane ba su ne yawan darajar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda in ka ce haka ne, to kana iya ce Annabi Ibrahim alaihi salam shi bai da daraja, shi da bai da mabiya. Me yasa ya fi Annabi Musa daraja? Duk da cewa Annabi Musa shine na biyu a cikin annaba wajen yawan mabiya. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa'azin, ya yi wa'azin, amma gaba ɗaya mutane ba su yi imani da shi ba. Cikin waɗanda suka yaƙe shi har da mahaifinsa. Uban da ya haife shi ya ce da shi la'illam tantahi la'arjumannaka, idan baka daina wannan addini ba sai na jefe ka, ka mutu, sai na kashe ka. Ba fa zan dake ka ba, ba zan tsine maka ba, zan kashe ka. Haka ya ce masa, kisan kuma na jifa. Wahjurni maliya, kuma ka yi nesa da ni, kar in sake jinka, kar in ganka. Mutanen garinsu ma suka ƙi su yi imani da shi, tunda sun ga mahaifinsa ma bai karɓe shi ba, waye kuma zai karɓe shi? Sai Allah ya ce shi kaɗansa tunda shi ya tsaya da imani, inna Ibrahima kana umma, shi kaɗansa shine al'umma. Rashin bin mutanensa da ba su bi shi ba ya rage masa daraja?
Annabi Nuhu alaihi salam yana wa'azi tun yana ɗan koyo har ya saba, har ya goge, har ya ƙware, har sai da ya zauna tare da mutanensa shekara 950. Shekara 950. Ka taɓa ganin ɗan shekara 100? A ka taɓa ganin ɗan shekara 100 ko? To a ce ɗan shekara 100 nan da ka taɓa gani, kafin a haife shi Annabi Nuhu ya yi shekara 850 yana wa'azi kafin a haifi ɗan shekara 100. Shi ne ma'anansa fa. Amma duk wannan wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan ne suka yi imani da shi. Ya rage masa daraja? Bai rage masa ba. Yana cikin ulul azmi minar rusul. To wani da aka ƙi a yi imani da shi ɗin ma sai aka kore shi a garin. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Ya rage masa daraja? Bai rage masa ba. Wani da aka ƙi saƙonsa sai aka yi taron dangi akan aje a kashe shi. Lanubayyitannahu wa ahla.